Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Waƙoƙinsa na nuni da irin gwagwarmayar da aka sha a lokacin mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Hugh Masekela ya rasu yana da shekaru 78. Za mu ga yadda rayuwa take a lardin gabashin Guta na Siriya, wanda sojojin gwamnati suka yi wa ƙawanya na tsawon shekaru 5. Masunta a Afirka ta Kudu kuma sun fara amfani da wata sabuwar manhajar kwamfuta don sayar da kifayensu kai tsaye ba tare da sun bi ta hannun dillalai ba. Fitaccen mawaƙin nan na salon kiɗan jazz na Afirka ta Kudu, Hugh Masekela, ya rasu yana da shekaru 78. Iyalansa sun ce ya yi fama ne da cutar daji ko kensa ta mafitsara. Mutumin da ake kira jagoran salon kiɗan jazz na Afirka ta Kudu ya kuma taka muhimmiyar rawa a yaƙi da mulkin wariyar launin fata. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Mutuwar Hugh Masekela ta girgiza mutane da dama a faɗin ƙasar da kuma a duniya baki ɗaya. Bra Hugh, kamar yadda aka fi saninsa, an bayyana shi a matsayin wani mutum da rayuwarsa ta yi kyau. Mutum ne mai iyali, fitacce a fannin waƙa a duniya kuma mai gudanar da ayyukan jin ƙai, sannan mai fafutukar siyasa. A shekarar 2008 ne aka gano cewa Hugh Masekela mai shekaru 78 na ɗauke da cutar daji, kuma tun daga wancan lokacin ne ke ta fama da cutar. Amma a watan Oktoba bara ne aka tilasta masa ya soke wani wasa da zai yi, sannan ya mai da hankali akan lafiyarsa. Wata abokiyarsa kuma mawaƙiya ita ma, Yvette Chaka Chaka, ta ce Afirka ta yi babban rashi.
I think Uncle Hugh was a living
Ina tunanin Hugh ya yi fice a rayuwa. Zai iya kasancewa ya rasu, amma waƙarsa na nan a kodayaushe. Duniya ta yi babban rashi, duniya ta rasa shugaba.
A zamanin nuna wariyar launin fata a Afirka ta Kudu, ga baƙaƙen fatar da dama salon waƙar jazz ce ke tada musu tsimi. An tilastawa Masekela gudun hijira a lokacin da zaman zulumin siyasa da na nuna bambancin launin fata ya yi ƙamari.
Na samu abubuwa da dama daga Afirka kuma dole ne na biya ta. Kuma hanya kaɗai da zan yi hakan shine ta nuna wa jama'a yadda mutanen suke da kirki da mutunci.
A tsawon rayuwarsa dai Masekela ya ci gaba da amfani da muryarsa domin faɗawa masu mulki gaskiya.
Sojojin gwamnatin Siriya sun shafe shekaru 5 suna yi wa lardin gabashin Guta lugudan wuta, galibi ba ƙaƙƙautawa. Mutane kusan 400,000 ne aka yi wa ƙawanya a yankin. Kuma yanzu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mazauna yankin na cikin halin ƙaƙanikayi. Har yanzu dai yankin na fuskantar ruwan bama-bamai, ko da yake a hukumance an bayyana shi da cewa ba a faɗa a cikinsa. Gadar rahoton Aishatu Musa.
A kullum ana yin lugudan wuta a yankin gabacin Guta da aka yi wa ƙofar rago. Tashin hankalin ba shi kamar ya ƙare. Rabin jama'ar da ke zaune a wurin ƙananan yara ne, kuma su ne suka higa labaita. Mahmud ɗan shekara 3 ya tsira daga hari ba ko ƙwarzane, to amma ɗan uwansa ya hallaka. Shekaru 5 kenan da aka yi wa gabacin Gutar ƙawanya, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shine yankin da ya galabaita a Siriyar. A kulliyomin mazauna wurin su kusan 400,000 suna fama da rashin abinci da tsananin sanyi da kuma lugudan wuta. Da zarar yaƙin ya ɗallafa ana tura yara su je neman icce. An kashe ɗan Umma Suleiman ɗaya kuma a yanzu tana faman ciyar da sauran 'ya'yan nata. Duk da cewa minti 20 ne a mota tsakanin gabacin Gutar da birnin Damascus, kayan abinci a can sun ruɓanya har sau 15.
Yara na shida, ta ya zan ciyar da su? Biredi ma ya gagare ni. Ɗan abin da suke sa a baka bai taka kara ya karya ba. A kullum suna cikin yunwa. Don Allah ku ji kanmu.
A wani yunƙuri na gudun yaƙin, Abu Ibrahim ya tare a wannan ginin da ba kowa cikinsa. ‘'Ya'yansa biyu maza na fama da tsananin sanyin hunturu.
Ba mu da ƙarfin sayan abinci da yawa, ba ma iya sayan icce, muna ƙona duk abin da muka samu.
Na ƙona yawancin kayayyakin da na samu na tsere da su.
Tun watan Nuwamba ba a bari an kai kayan agaji a yankin ba. Hakan ya sa dubun dubata yara na fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki. Yayin da ake ci gaba da har-haren, gwamnatocin Siriya da Rasha sun ce dakarunsu suna kai hari ne kawai akan 'yan tawayen IS a yankin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Najeriya sun sallami wasu 'yan ƙungiyar nan da ke fafutukar ganin an ceto 'yan matan Chibok daga hannun 'yan Boko Haram bayan an tsare su na sa'o'i da dama a Abuja. An kama su ne yayin da suke maci zuwa fadar shugaban ƙasa domin yin kiran da a sako ragowar 'yan matan na Chibok waɗanda aka kama a 2014. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce bai kamata sojojinta na kiyaye zaman lafiya su ji nauyin amfani da ƙarfi ba idan ta kama. Sojojin kiyaye zaman lafiyar na Majalisar Ɗinkin Duniya kusan 200 ne aka kashe a cikin shekaru 5 ɗin da suka wuce, kuma aikinsu a Afirka shine ya fi haɗari. Rahoton ya ba da shawarar samar da cikakken horo da kuma ingantattun kayan aiki ga sojojin. A Afirka, dubban masunta ne ke zuwa teku a kowace rana domin neman abinci. Sai dai masuntan ba sa cin gajiyar sana'arsu yadda ya kamata, saboda suna bi ta hannun dillalai domin sayar da kifayen da suka kama. Sai dai yanzu wata manhajar kwamfuta da aka fara aiki da ita a Afirka ta Kudu za ta iya canza al'amura. Gada Yusuf Tijani da ƙarin bayani.
Wannan ƙaramin yankin bakin ruwa da hazo ya lulluɓe a garin Lambert Bay da ke gaɓar ruwan Afirka ta Kudu matsuguni ne ga wata al'umma da ke kamun kifi mai tarihi. Waɗannan mutanen da ke cikin wannan jirgin ruwan na amfani da hanya mai sauƙi domin kama kifi. A al'adance waɗannan masu kamun kifin na saida kifin da suka kamo ne ga dillalai a tashar jirgin ruwa akan kowane irin farashi. Amma a yanzu wata sabuwar manhaja ta waya na taimaka musu wajen tuntuɓar kasuwa kai tsaye. Yanzu haka ana gwajin manhajar ta Abalumi Marketplace a birane da dama, kuma tana baiwa masunta damar yin magana da kuma daidaitawa kai tsaye da gidajen cin abinci ta hanyar saka irin kifin da suka kama da nauyinsa da kuma farashinsa.
Mutane miliyan 50 da ke gudanar da sana'ar kamun kifi a duniya waɗanda ke buƙatar abincin da za su ci, sannan suke rayuwa daga teku, kuma suke samun abin da bai kai ya kawo ba ga kifin da suka kama, ko ma su rasa kasuwar kifin a wasu lokutan. Abin da muke ƙoƙarin yi shine mu tsaida hakan.
Kifin da aka kamo daga Lambert Bay na kan hanyarsa ta zuwa wani gidan cin abinci a birnin Cape Town. Manhajar ba wai kawai tana baiwa masu sayan kifi damar ganin irin kifin da masunta suka kamo ba ne, amma har ma da yadda abincin da za a yi da kifin zai kasance. Yayin da wasu ke cin moriyar wannan sabuwar fasaha a abincin da suke ci, wasu al'ummomin da ke kamun kifi har yanzu na ɗari-ɗari. Akwai kuma masu tunanin cewa ko wata yaudara ce kawai, ko kuma al'ummomin da ke nan da kuma wasu wurare a nahiyar za su rungume ta.
To a fagen wasanni kuma, Morocco ta kaddamar da kamfe ɗinta domin karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa a 2026 a Casablanca. Morocco, wadda ke yin irin wannan yunkuri a karo na biyar, na fuskantar gogayya daga Canada da Mexico da kuma Amurka, waɗanda suka yi tayin haɗin gwiwa na ɗaukar bakuncin gasar. A ci gaba da gasar cin kofin Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a gida kuma da ake yi a Morocco. Yanzu haka ana fafatawa tsakanin Rwanda da Libya, sannan Equatorial Guinea da Nigeria. Tsakanin Rwanda da Libya babu wanda ya ci ƙwallo. Sannan Equatorial Guinea tana da ci ɗaya, Nigeria na nema. Jiya Zambia da Namibia sun yi kunnen doki 1-1. Yanzu dai Zambiyar za ta kara da Sudan a zagayen quarter finals a ranar Asabar. Namibia kuma za ta fafata da Morocco. Kyle Edmund ya yi nasarar zuwa zagayen semi-finals a gasar Australian Open bayan ya doke Grigor Dimitrov. Shi ma mai matsayi na ɗaya a duniya Rafael Nadal ya janye daga gasar saboda rauni a lokacin wasansa da Marin Cilic. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fata mun kwana lahiya daga nan London.